Lokacin da faɗa ya ɓarke tsakanin Bayahude da ɗan Shi'a, so ɗan Shi'a ake goyawa baya. Wannan ita ce aƙidan muna kai har yanzu. An fahimta? To in ana faɗa ne tsakanin Ahlus Sunna ko mun lalacewan shi da ɗan Shi'a, to ana goyon bayan Ahlus Sunna ne. Amma inda Bayahude ne, to sauƙi sauƙi gwamma ɗan Shi'a.
Babu shakka in ana yaƙi da Shi'a da Yahudu, to duk wani musulmi a duniya zai goyi bayan Shi'a ne.
Duk wanda kaji yana faɗar irin waɗannan maganganun, ya ce in ana faɗa da 'yan Shi'a da Yahudawa, to 'yan Shi'a ake goyon baya domin 'yan Shi'a sun fi kusa da musulmi, ko 'yan Shi'a sun fi kusa da musulunci, ko kaji yana cewa yanzu da ake faɗa tsakanin Iran da waccan haramtacciyar ƙasa, to za a goyi bayan Iran saboda ƙasar Iran sun fi kusa da musulunci ko sun fi kusa da musulmi, to babu shakka bai san me yake faɗa ba, ko kuma bai fahimci haƙiƙanin musulunci ba, bai fahimci saƙon musulunci ba, ko kuma yana rena wa kansa hankali ne kurum. Na'am, wannan magana sun kwafo ta ne daga wato matsayin ɗan Taimiyya, Ibnu Taimiyya, da aka tambaye shi akan wato tsakanin ɗan Shi'a da Bayahude. Ibnu Taimiyya shi yake faɗa wannan maganganun, ko shi ya fara faɗa wannan magana, su kuma suka kwaso daga gare shi. Kuma a hakikanin gaskiya wannan magana kwata-kwata ɓatacciyar magana ce, tun daga tushen ta rusasshiyar magana ce, domin ta saba wa saƙon musulunci, ta saba wa musulunci, kuma tufka da warwara ce a cikinta, kamar yadda za mu tabbatar. Na farko, yana da kyau mu fahimci cewa wai ɗan Shi'a ya fi kusa da musulmi, da hakan yana faɗa da Bayahude shi za a goyi baya. Wannan magana ta saba wa musulunci, ta saba wa mantiki na musulunci, ta saba wa saƙon musulunci. Ta yaya? Domin shi musulunci a kullum ba wai yana kallon bajo ba ne ko yana kallon take da unwani na mutum, title. A'a, kowa yana yafi kusa. A'a, ba wannan ba ne abin da musulunci yake kalla, ko ba abin da musulunci ya gina musulmi ya ɗoro a kansa ba. Abin da musulunci ya gina musulmi a kansa ko da yaushe shine zamanto cewa ana kallon gaskiya, ana kallon adalci. Adalci ake yi ba tare da kallon wani take ko wani bajo ba, wani ya fi kusa da musulmi ko wani ya fi kusa da kaza. Musulunci ba wanne ya ce a kalla ba. Musulunci cewa ya yi adalci, musulunci cewa ya a faɗi gaskiya duk sanda ake faɗa da kowa, ba wai sai ɗan Shi'a da Bayahude ko ɗalib sunna da ɗan Shi'a ko ɗan basalafe da ɗan ɗariƙa. Duk musulunci bai ce wannan ba. Musulunci cewa ya duk sanda aka samu saɓani ko ake faɗa tsakanin wani da wani, musulunci ya ce ku yi adalci, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin Suratul Ma'ida aya ta 8 cewa: ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العلي العظيم. Allah yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kasance tsaya masu tsayuwa, tsayayyu ga Allah subhanahu wata'ala, masu yin shaida da adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah yake cewa kar gaba da kiyayya da kuke yi wasu mutane da sa ku ki musu adalci. Allah yake cewa ai idlu, ku yi adalci domin shi yafi kusa da taqwa. Wattaqullah, ya ce ku dai ji tsoron Allah, lallai tabbas Allah subhanahu wata'ala gwani ne cikin sanin abin da kuke aikatawa. Da haka Allah cewa i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kawai ta kiyayya da gaba da kuke wasu mutane sa ku yi musu adalci. Allah bai ce a duk sanda ake faɗa da ɗan Shi'a da Bayahude to ka goyi bayan ɗan Shi'a domin ya fi Bayahude kusa da musulunci. A'a, Allah bai dora musulunci, bai ce mu ɗoru kuma akan wannan mantikin na waye fi kusa da kaza ba, ko waye ke ɗauke da taken musulunci. Allah ce waye ka kalli gaskiya, ka nemi gaskiya, sannan wato ainihin ka goyi, ka yi adalci. Adalci shine ka ajiye abu a mahallinsa ko kakka kauce abin da yake wajibi da daidai. Kamar yadda Allah a wata aya yana faɗa a cikin suratul Nisa'i aya ta 135, inda yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Haka Allah subhanahu wataala yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, kasance masu tsayuwa da adalci da ajiye komai wato a mahallinsa da daidaito, masu shaida kuma dan Allah, ko da akan kanku ne ko akan wato iyayenku ne, uwa da uba, ko kuma makusanta. To ku faɗa adalci, ko da wannan adalcin da gaskiya ba ta tare da waɗannan, ba ta tare da ku. Ku faɗa Allah kawai cewa ku yi adalci, ku faɗi gaskiya. Bai ce ana faɗa da wane da wane ka kalli takewa, ka kalli wane ne yake ɗauke da sunan musulmi ko wane ne yake ɗauke ya fi kusa da musulunci.
Wannan ya saba musulunci, ya saba matsaya ta musulunci. Ko da waye ya faɗi wannan magana, ko waye yake faɗarta. Haka na cikin Suratul Hujurat aya ta 9, Allah subhanahu wataala cikin Suratul Hujurat me yake faɗa? Yake cewa wa in da'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Haka Allah subhanahu wataala yake faɗa, yake cewa idan tawagogi guda biyu daga muminai suka yi faɗa da yaƙi a tsakaninsu, Allah subhanahu wataala yake cewa yanda suke wannan faɗa, to fa aslihu bainahuma, ku yi gyara, ku yi sulwa tsakaninsu. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, idan ya zamanto ɗayan su ta zalunci ɗaya, ta wuce mata, ta ƙetare mata iyaka, to Allah yake cewa fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, ku yaƙi wadda ta wuce gona da irin nan, ta yi zalunci, har sai ta koma zuwa ga al'amarin Allah, ta tsayi da gaskiya da adalci. Fa in fa'at, Allah yake cewa idan ta koma ta dawo, fa aslihu bainahuma bil adl, Allah yake cewa to ku yi gyara, ku yi sulhu, ku yi daidaito a tsakaninsu bil adl, da adalci, ku aje komai a mahallinsa. Wa aqsidu, Allah yake cewa ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin, domin Allah subhanahu wataala yana son masu adalci. Haka Allah subhanahu wataala ya karantar da mu, haka musulunci ya karantar da mu. Ba wai a yanzu ana faɗa da Yahudawa, ana faɗa da Iran da Yahudawa, to za mu goyi bayan Yahudawa ne, za mu goyi bayan 'yan Shi'a ne, za mu goyi bayan Iran saboda sun ɗan fi kusa da musulunci, sun fi kusa da musulmi. Wannan zancen banza ne, ya saba karantarwa ta musulunci. Musulunci ba take ko bajo yake kallo ba, wa yake da bajon kusa da musulmi, wa yake da bajon kaza. A'a, kawai musulunci wa yake da gaskiya. In fa ana faɗa da Bayahude da musulmi, kowaye a cikin musulunci, in dai wannan Bayahudan shine fa gaskiya, musulunci abin da ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, ku ba shi gaskiya wannan bai ku ce Bayahudan nan ne mai gaskiya, inda hali ku taimake shi, ku ba shi gaskiyarsa, ku yi masa adalci. Haka Allah ya ce. Ba wai kawai ka kalli unwan, ai wannan musulmi ne, ai wani kaza ne. Ta yi wani ya ce to menene matsala a cikin haka? Za mu ce matsala inda take shi wannan matsayin cewa in ana faɗa da Yahuda dan Shi'a, dan Shi'a ake goyon baya, wannan matsayin tana lazumta abubuwa da yawa wanda sun saba musulunci. Na farko abin da muka faɗa. Sannan abu na biyu, wannan yana lazumta cewa ya zamanto kawai maudu'i na mutum in zai mu'amala da mutane kawai kalli suna, wa yake ɗauke da sunan musulunci, wa yake ɗauke da bajan musulunci. Ko da akan ƙarya yake, kawai zai goyi bayansa tunda saboda yana ɗauke da bajo, haka zai lazumta. Ko kuma waye fi kusa, waye fi kusa da musulunci, waye fi kusa da ni, waye fi kusa da mazhabata, waye fi kusa da ƙungiyata, shi zan goyi baya, ko da ya kasance akan ƙarya da barna. Wannan abin da tunaninsu zai mayar da masu irin tunanin kenan. Bayan shi Allah ta yi kawai ka yi adalci, ka faɗi gaskiya, sawa'un wannan wanda yake wato ainihin za ka yi wa adalcin akan aƙidar ka yake ko akan addinin ka yake ko ba akan aƙidar ka da addinin ka yake ba. Haka nan wannan tunanin nasu yana lazamta idan ya zama an samu matsala tsakanin ɗan Shi'a da ɗan sunna, ahli sunna wal jama'a, to a wannan lokacin za su koma su ce ai yanzu kuma ɗan ahli sunna shi yafi kusa da musulunci, tunda dama suna kafirta yan Shi'a su ce musu Yahuda. To sai a yanzu ai kuma a ce a tunda ana faɗa ɗan Shi'a da ba Yahude, ma'ana kenan yanzu tunda ana kallon mafi kusa, ana kallon bajo ne, to sai a ce to ai yanzu za a goyi bayan ahli sunna saboda ya fi kusa da musulunci. Bayan kuma wannan ya saba mantiki na Alqur'ani, ya saba tunani na musulunci, ya saba abin da musulunci ya dora mu akai. Haka nan ana faɗa tsakanin ahlus sunna wal jama'a da bawahabi ko da basalafe, za a ce to ai yanzu za a goyi bayan basalafe ne, ko za a goyi bayan bawahabi ne, ko za a goyi bayan ahlus sunna ne, tunda ya fi kusa da musulunci, ya dan fi kusa da mu. A musulunci aka yi koyi ba aka yi koyar ba, cewa wa yake da gaskiya, i'dilu huwa aqrabu littaqwa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Haka nan ana faɗa tsakanin sufi ko kuma ba ɗan ɗariƙa, ba ɗariƙe da kuma ba salafe, ko sai a ce ah ta ai yanzu ɗan ɗariƙa shi ɗan bida'a ne, sai a ce a to a goyi bayan ɗan ba salafe ko ba wahabi, ya fi kusa da musulunci, ko shine ai ma musulunci na gaskiya. Wannan tunanin kenan, wannan abin da suke faɗa kenan, ko da ba su furta ba, wannan shine lazumin abin da suke faɗa, tunda su bajo kawai suke kallo, suna kallon waye fi kusa da musulunci, waye yake ɗauke da bajo irin wanda suke so.
Wanda wannan ya saba abin da yake gaskiya. Wannan ainihin ma nifaqa ce. Duk wanda yake irin wannan ya ce ai wanda ya fi kusa da mu shi za mu yi wa adalci, ba tare da ya kalli shi ne yake da gaskiya ko ba shi yake da gaskiya ba. Shi ko musulunci ta yi qulil haqqa walau ala nafsika, shine karantar musulunci, ka faɗi gaskiya ko akan kanka ne. Bal ma su kansu sun rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an taɓa kawo masa ƙara ko koke wani bayahude da musulmi sun samu saɓani, ana faɗa ana faɗa, shikenan sai manzo Allah ya bincike gano, aka gano wannan wato musulmin shine ba shi da gaskiya. Manzo Allah ya ba wannan bayahudan gaskiyarsa, ya ba shi haƙƙinsa, ya mai masa da haƙƙinsa. A lokacin wasu musulmi daga cikin sahabbai suka ringa kus kus kus, ana ƙoƙarin ya za a shiga a nuna ai musulmin nan shine mai gaskiya, saboda su ba irin wannan tunani naku gare su, suna kallon bajo ne, wa ya fi kusa da musulunci, tunda yanzu da bayahude da musulmi ake faɗa, a goyi bayan musulmi ba tare da an kalli waye mai gaskiya ba. Musulunci ta ku kalli waye mai gaskiya, ku yi masa adalci, ku yi masa adalci. Kuma za Allah abin da ya dora duk wani musulmi na gari akai kenan. Bai ce ana faɗa da wani da wani ba kalluwa ya fi kusa ko kalluwa yake ɗauke da bajan kaza. A'a, manzo Allah kawai gaskiya ya ce ayi. Manzo Allah ya kasance yana ba har wanda ba musulmi ba, yana ba su haƙƙin su in ya zama su ne masu gaskiya. Kuma shine karantarwa musulunci, shine hakikanin saƙon musulunci da saƙon insaniya. Domin musulunci sa addini na insaniya, addini ne na mutumtaka, addini ne na adalci da gaskiya, ba addini ne na kallon bajo ba da sha'arat da take wa yake kusa da musulunci ko wa yake kusa da kaza. Wannan tunanin ya saba wa karantarwa wato ta musulunci. Shi yasa mu karantarwa da muke kai, ko da ake ganin yan Shi'a suna goyon bayan Falastinawa, suna tare da su abin da ake yi musu, saboda Falastinawa su ne suke da gaskiya a cikin ƙadiyya, ba wai dan suna fi kusa da musulmi ko su suna kaza ba ne. Ba ruwanmu da wannan, ina ruwanmu da mazhabarsa ko ina mun ma saba masa amma shirabi da tunani da aƙida. Amma menene? Na farko muna kallon waye mai gaskiya a cikin ƙadiyyar ne. Da mun bincika mun ga wannan Yahudawan ko waɗannan wato sahayina su ne masu gaskiya, ba ruwanmu, za mu ce sun fi Falastinawa gaskiya. To amma kuma mun bincika mun ga abin wanda yake da gaskiya waɗannan Falastinawan ne, sai kuma ya dace dama yan uwanmu ne musulmi, shikenan muka goyi bayan su. Ba wai mun ce a ai yanzu ana faɗa da Yahudawa da Falastinawa, to yanzu za mu goyi bayan Falastinawa dan sun fi dan kusa da musulunci. Wannan tunanin banza ne, tunanin banza ne wannan, ba shi ba ne tunanin musulunci, ba haka musulunci ya koyar ba. Kuma manhajin Qur'ani da Ahlul Bait alaihi salam shine dora mu akan haka. Cikin wasiyar Imam Ali alaihi salam da yake yi ga dan uwansa, ga Imam Hassan, ƴaƴansa Imam Hassan da Imam Husaini alaihi salam jami'an, Imam Ali alaihi salam yake cewa: "Wa kuna lidh-dhalimi khasman wa lil mazlumi aunan." Imam Ali alaihi salam yake cewa ku zama abokan fada da abokan wato ainihin fada ga wanda ya kasance azzalimi, shi kuma wanda yake mazlumi, abu wanda aka zalunce shi, ku kasance mai taimakonsa. Imam Ali alaihi salam bai ce ku kasance ga wa kuna wa ko lidhalimil yahudi khasman ba, a'a, kawai wanda yake azzalimi, ko da yana kiran kansa musulmi, ya ɗau bajan musulunci ya yafa wa kansa, Imam Ali alaihi salam ce ku zama abokan faɗansa, ku kwaci haƙƙi kuma yadda walil mazlumi aunan. Bai ce walil mazlumil muslimi aunan ba, a'a, kowane irin mazlumi ka taimake shi. Haka ana faɗa da bayahude, ana faɗa da bayahude da ɗan Shi'a, zaka kalli waye mai gaskiya ka goyi bayansa. Ana faɗa da musulmi da bayahude, zaka kalli waye mai gaskiya ka goyi bayansa, ko wane ne, ko ba naka ba ne. In ana faɗa da ɗan ɗariƙa da basalafi, za ka kalli waye mai gaskiya ka goyi bayansa. Wannan shine karantarwar musulunci. Amma wani bajo ayin ana faɗa da wane, sai mu kalli waye ɗan fi kusa da musulunci. Wannan zancen banza ne, wasa, rainin hankali ne. Wannan magana ta saba karantarwa kuma musulunci. Da haka abin da muke so mu ce, duk wanda yake so ya ce zai ba 'yan Shi'a kariya a wannan wato matsala, to ya ba 'yan Shi'a kariya saboda su suke da gaskiya, ƙasar Iran ita take da gaskiya, ba wai saboda sun fi kusa da musulunci. A yaushe ma suka zama musulmi a wajenka? Yaushe suka zama musulmi a wajenka? Kuma yana da kyau mu sani, duk masu wannan wato ainihin wanda suka fito yanzu suna goya Iran baya, wanda da ba sa goya mata baya, sun kashi kashi uku ne. Kowane ne, ko da ba ɗan ko ɗan Shi'a ne wanda baya goyon bayan Iran yanzu yana goyon bayan ta, yana cikin ɗaya daga cikin ukun nan. Ko dai ya kasance, musamman wancan ɓangaren, ko dai su kasance wato ainihin suna goyon bayan Iran yanzu ne saboda munafurci da rainin hankali Me yasa? Saboda kar su rasa wato suka da yaddan mabiyansu, mabiyansu su yi musu tawaye ko su ratse musu. Saboda menene? Saboda yanzu ko mutane sun farka, mutane sun farka, da haka suna ganin cewa yanzu in ba su goyi bayan Iran ba za su rasa wato suka da yadda ta mabiyansu, ko kuma suna tsoron ka a far musu hujumin mutane da surutun mutane, sai suka ce a to yanzu muna tare da Iran. Wannan sabu suna yi ne kashi na farko saboda nifaƙa, saboda mutane yanzu sun waye kanwa mage ya waye kamar yadda ake faɗa. Mutane yanzu wannan abin da yake faruwa mawkifi ne wadihi, qadiyya ce take munfasila haqiqiyya kamar yadda malaman mantiki suke faɗa. Ko dai kana tare da Iran ko kana tare da haramtacciyar ƙasa azzalumai, babu tsaka-tsaki, babu wani ɗan hiyadi, ni ɗan tsaka-tsaki ne. Mutane sun qadiyya ce munfasila haqiqiyya, in ma kaza ko dai Iran ko kuma waɗancan. Ko kuma kashi na biyu su ne suna da yawa waɗannan kashi na biyu waɗanda yanzu sun gano suna tare da Iran. Me yasa? Saboda kuma da niyya khalisa, khalisan liwajhillah, suna tare da Iran kuma saboda san musulunci. Wallahi suna nan suna da yawa, amma su ma suna ta takhabbuti ne, sun rasa basira a cikin al'amarin su. Su ne zaka samu suna cewa a yanzu tunda ana faɗa da Bayahude da ɗan Shi'a, ka goyi bayan ɗan Shi'a ya fi kusa da musulunci, saboda suna bin sha'arat da anawin da take da sauransu. Idun ma'an nas hashrun, abi yarima kawai a sha kiɗa ne. Amma waɗannan su ma suna yi ne don Allah suke yi, ba ma shakkan niyyarsu. Wannan kashi na biyu. Akwai kuma waɗanda su ne ma'abota basira, su suka fi dabara, ko da ba 'yan Shi'a ba ne. Waɗanda yanzu sun dawo suna goyon bayan Iran saboda kyakkyawan niyya, saboda gaskiya, sun gano Iran tana gaskiya, kuma saboda adalcin nan da musulunci yayi da taimakon musulunci. Ba wai suna bibiyar wato take ba ne ko abin da ya kama da haka. Amma waɗannan su ne 'yan kaɗan, waɗannan su ne 'yan kaɗan, duk da su ne ma'abota basira a cikin wannan al'amari. Sannan yana da kyau mu san cewa da yawan fa masu wannan maganganun yanzu da suka fito suna waɗannan maganganun, su ne fa jiya suke cewa ai 'yan Shi'a Yahuda ne, asalinsu daga Abdullahi ɗan Saba'i ne, shine asasa addinin Shi'a. Amma yanzu suna 'yan Shi'a su suka kusa da musulunci, ko 'yan Shi'a su ne musulmi. Shin wannan ba rainin hankali ba ne ba? Wannan ba tufka da warwara bace ba? Me yasa yanzu ku ce yanzu faɗa ake tsakanin Bayahude da Bayahude, tunda 'yan Shi'a Yahuda ne a gurin ku? Yaushe 'yan Shi'a suka zama musulmi a wajen su? Yaushe 'yan Shi'a suka zama musulmi? Wannan rainin hankali ne da wasa da tunani. Da haka abin da nake so in ce, na ɗan tsawaita ban so bidiyon ya tsayi ba, shine waɗannan masu irin waɗannan maganganun shine ya zamanto mun kasance a kan yaƙini akan al'amarinsu. Kan mu ruɗu da abubuwan da suke faɗa, mu kalli mutum me yake faɗa, mu kalli me yake faɗa. Wasu suna faɗa waɗannan abubuwan ne saboda wasu dalilan su kurum. Na'am, ban ce dukansu ba, na shakka niyyar dukansu. Akwai wanda da yawa suna yi ne yanzu sun gano gaskiya, sun farka. Amma wanda zai zo ringa ce ma wai yan Shi'a sun fi kusa da Yahuda, sun fi kusa da musulunci, yanzu magoyi bayan su, ɗan rainin hankali ne, ko yana nema ya wasa da tunaninka ne, ko kuma bai san me yake faɗa ba, domin maganganarsa ta saba musulunci. Allah Ubangiji ya taimaki mujahidai masu taimakon musulunci, masu kare musulunci, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ba wa ƙasar Iran nasara a cikin wannan al'amari da take, saboda ƙasar Iran suna kan gaskiya, su suke da gaskiya, wai saboda suna ƴan uwanmu ƴan Shi'a ba. Muna goyon bayan ƙasar Iran ne saboda suna kan gaskiya, su ne suke da gaskiya a cikin wannan al'amari, ba san wai saboda suna ƴan uwanmu ƴan Shi'a ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.